Rundunar sojin saman Najeriya ta bayyana shekarar ta gabata ta 2025 a matsayin mafi nasara a gare ta a yaƙin da take da ɓata garin da suka addaba ƙasar, baya da ta ce ta yi nasarar kakkaɓe 'yan ta'addan da yawan sai kai 2,351 a mabambantan har-haren da take kaiwa maɓoyarsa a sassa daban-daban na ƙasar. Cikin wata sanarwar ta fitar ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Air Commodore Ehimen Ejodame, ta bayyana cewa sojin saman na Najeriya sun kai hare-hare har sau 379 kan maɓoyar 'yan ta'addan daban-daban, ciki har da hare-hare 274 ta sama kaɗai, wanda ya ƙunshi farmakar sashen tattara bayanansu da na tsare-tsaren kai hare-harensu, sai kuma inda suke atisaye da ma inda suke ɓoye makamansu. Sanarwar rundunar sojin Najeriya ta ce a tsawon shekarar ta gabata dakarunsu sun shafe tsawon sa'o'in da suka kai 800 suna shawagi da jirage a sararin samaniya wajen kai hare-haren tare da kisan ɓata garin. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta gaggauta sake duba kan albashin ma'aikata a shekarar 2026, tana mai cewa albashin da ake biya a halin yanzu baya iya biyan buƙatun rayuwa yayin da hauhawar farashi da matsin tattalin arziki ke ci gaba da addabar ƙasar. Shugaban ƙungiyar ta NLC, Joe Ajaero, da yake bayyana hakan ta cikin saƙon shi na sabuwar shekara da ya aike ga ma'aikata da sauran ɗaiɗaikun 'yan Najeriya, mace ƙungiyar za ta ci gaba da matsawa gwamnati domin cika alkawarin da ta ɗauka na tabbatar da cewa ma'aikata suna karɓar albashin da ya dace da rayuwar da ake ciki a yanzu. Bafaranshin da mahukuntan Togo suka kame a shekarar ta gabata bayan shiga zanga-zangar adawa da gwamnati, Steve Royal, ya shaƙi iskar 'yanci a jiya Alhamis, kuma tuni aka ɗora shi a jirgi cikin gaggawa don komawa gida Paris. Ofishin mai shigar da ƙara na gwamnatin Togo da ke birnin Lome ya bayyana cewa Steve Royal na cikin masu zanga-zanga 50 da aka kama ranar 6 ga watan Yunin shekarar ta gabata yayin boransu na adawa da salon kamun ludayin gwamnatin ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta tabbatar da sakin Steve mai shekaru 44, wanda ya je Togo tun a shekarar 2024. Ma'aikatar tsaron Somaliya ta ce dakarun ƙasar tare da haɗin gwiwar takwarorinsu na ƙasashen ƙetare sun yi nasarar kashe 'yan ta'addan ƙungiyar Al-Shabab 29 yayin farmakin da suka kai wa mayaƙan a garin Jabad Gudani da ke kudanci, wato da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar. Cikin sanarwar da ta fitar a shafinta na X da yammacin jiya Alhamis, ma'aikatar tsaron ta Somaliya ta ce dakarun nata sun kuma samu nasarar lalata makamai da ababen hawan mayaƙan na Al-Shabab masu tarin yawa. Yankin Somaliland ya musanta jita-jitar cewa ya amince da baiwa Isra'ila damar gina sansanin soja a yankin da mai gurbin matakin ƙasar ta Yahudu na amincewa da halascin yankin a matsayin ƙasa mai cin gashin kai. Sai dai duk da wannan musantawa, shugabancin yankin na Somaliland da ke zaman doya da manja da Somaliya bai musanta batun bayar da matsuguni don jibge Falastinawan da za a kora daga yankin Gaza ba. Mahukuntan Gambia sun ce an samu nasarar ceto akalla mutane 96 yayin da wasu bakwai suka rasa rayukansu bai da wani kwale-kwale ya kife cikin dare a tsakar ruwa yayin ƙoƙarin safara zuwa, wato 'yanci rani zuwa Turai. Bayanai sun ce 'yanci rani fiye da 200 ne ke makare a cikin kwale-kwalen a lokacin da ya kife yayin da yake ƙoƙarin isa tsibirin Canary, inda ƙididdiga ta nuna 'yanci rani fiye da 46,000 ne suka tsallaka a shekarar 2024 kaɗai. Zohran Mamdani ya kama aiki a matsayin magajin garin birnin New York, inda ya kafa tarihin kasancewa musulmi kuma mai ƙarancin shekaru na farko a tarihi da ya taɓa riƙe wannan kujera. Da yake rantsuwar kama aiki, ɗan jam'iyyar ta Democrat ya yi amfani da Ƙur'ani wajen rantsuwa, wanda shine karan farko da ake ganin irin haka a tarihin birnin na New York, guda cikin manyan biranen Amurka. Zanga-zanga ta ci gaba da tsananta a Iran a wani yanayi da gwamnati ta miƙa tayin zama da jagororin masu wannan bore don takaita barnar da zanga-zangar ka iya haifarwa, ganin yadda kawo yanzu ta fantsama kusan ilahirin manyan biranen ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan ce zanga-zanga mafi girma da Iran ke gani cikin shekaru 3, wadda ke da nasaba da tsadar rayuwa sakamakon hauhawar farashi, wadda ke da nasaba da karyewar darajar kuɗin ƙasar biyo bayan sabbin takunkuman ƙasashen duniya akan Tehran.
'Yan sandan Switzerland sun ce kimanin mutane 40 ne suka mutu, wasu akalla 115 kuma suka jikkata sakamakon tashin gobarar da ta ritsa da su a wani wurin shaƙatawa da ke karɓar bakuncin bukukuwan shiga sabuwar shekara da ke gudana a kudancin ƙasar. Gobarar.